Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ya yi matuƙar fusata da kisan wasu direbobin manyan motocin ɗaukar ruwa guda biyu da Isra'ila ta yi a Gaza. Tsohuwar mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya yi wa shugaba Trump ingiza mai kan turuwa wajen sanya shi ƙaddamar da yaƙi kan Iran. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren noma a Najeriya kuwa sun soma tsokaci kan kiran mataimakiyar shugabar Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad na neman gwamnatin ƙasar ta bunƙasa manufofin cin gajiyar kamfanonin samar da takin zamani da ke cikin ƙasar.
Wannan shawarar ta bayar, in an aiwatar da ita, abu ne mai kyau. Akwai matsala na tsadar takin zamani, musamman a yanzu aka shiga wannan rikici na tsakanin ƙasar Amerika da Iran, takin ya zama wahala, ya ƙara kuɗi.
To muna kuma tafa da filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce dakarun Iran ne ke da cikakken iko da mashigar Hormuz, yana mai gargaɗin ci gaba da takaita zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar matsawar Amurka bata janye shingen da ta yi wa jiragen ruwan Iran ba. Lokacin da wani jami'in rundunar sojin ruwan Iran ɗin ke magana da matuƙa wani jirgi da ya so wucewa kenan, inda yake gargaɗinsu da su koma inda suka fito ko kuma a kai musu hari. Shugaba Donald Trump ya dage cewa Amurka za ta ci gaba da hana jiragen ruwa zuwa ko fitowa daga Iran har sai an cimma yarjejeniya da Tehran ɗin. Isra'ila kuwa ta ce wani sojinta ya mutu yayin gumurzu da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon a jiya Asabar, cikon jami'i na biyu kenan da aka kashe tun bayan sanar da tsagaita wuta a ranar Juma'a. Tun da fara an kashe wani mai aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya daga Faransa a wani hari da ake zargin Hezbollah da kaiwa. Ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran ta ce ba ita ce ke da alhakin kai harin ba, inda ta lashe takobin mai da martani kan abin da ta kira farmakin Isra'ila, tana mai bayyana tsagaita wuta da aka yi a matsayin ta je kana yi ka. Duk da tsagaita wutar dai, sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama a kudancin Lebanon ɗin. Sannan sun rusa gidaje a garin Bint Jbeil, kimanin kilomita 5 arewa da iyakar Isra'ilar. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce ya yi matuƙar fusata a kan kisan wasu direbobin manyan motocin ɗaukar ruwa guda biyu da Isra'ila ta yi, yayin da suke kan aikin raba ruwa ga al'ummar Gaza. A cikin wata sanarwa, asusun na UNICEF ya ce kisan jami'an nasa ya faru ne a wajen wani burtsatse da ke arewacin zirin Gaza, wanda ƙungiyar da abokan hulɗarta ke amfani da shi yau da kullum. Sojojin Isra'ila dai sun ce Amurka Kamala Harris ta ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya yi wa shugaba Donald Trump 'yan gizo mai kan turuwa wajen sanya shi ƙaddamar da yaƙi kan Iran. Da take jawabi a wani taron mata na jam'iyyar Democrat a jihar Michigan, Kamala Harris ta ce shugaba Donald Trump na amfani da yaƙin ne domin karkatar da hankalin duniya daga sakin bayanan bankaɗar mashahurin mai lalata da ƙananan yaran nan Jeffrey Epstein. A makon da ya gabata ne tsohuwar mataimakiyar shugaban Amurka ta ce tana nazarin yiwuwar sake tsayawa takara bayan da ta sha kayi a yunkurin da ta yi a baya a hannun Mr. Trump. An buɗe rumfunan zaɓe a Bulgaria yayin da ƙasar ke gudanar da zaɓen 'yan majalisa karo na takwas cikin shekaru 5. Zaben na zuwa ne bayan rushewar gwamnatin gamin Gambiza a watan Disamban da ya gabata, bayan wata gagarumar zanga-zanga da aka yi. Matasa ne suka jagoranci zanga-zangar, suna nuna fushinsu akan manufofin tattalin arziki da kuma abin da suke gani a matsayin gazawar gwamnati wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
Matsayin bayin. Mu ya kamata gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace domin yin gyara akan kurakuran da aka tafka a baya, ciki har da neman afuwa da biyan diya da sauransu. Ya ce yana son ya mika tarihin iyalinsa ga jikokinsa. Ya gudanar da jawabin neman yafiyar ne a wani taron da aka yi a garin Norte a gaban zuri'ar wasu bayi da suka fito daga Martinique da ke yankin Caribbean. Daga ƙarni 15 zuwa 19, aƙalla 'yan Afirka 25 ne aka sace tare da tilasta musu shiga jiragen ruwan ƙasashen Turai domin a wuce da su Turai.
Faransa dai ta yi safarar mutane kimanin miliyan 1.300. Akwai kamanceceniya da matakin da Mr. Prince ya ɗauka da kuma na wasu iyalai da ke Ingila da kuma wasu wurare. Matakan dai sun haɗa da alƙawuran taimakawa waɗanda kakanninsu suka yi amfani da su a matsayin bayi, tare da yin gyara akan kurakuran da kakanninsu suka aikata. Cinikin bayi da aka sace daga ƙasashen Afirka zuwa Turai da Amurka ya kasance ƙaura mafi girma da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi, inda aka tilastawa 'yan Afirka barin ƙasashensu ko yankunansu, kuma wannan al'amari ya sauya ƙasashen Afirka da yankin Amurka da kuma Turai baki ɗaya.
To a gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Ambarasan Ethirajan. To nan kuma mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta bunƙasa manufofin da za su ba manoman ƙasar damar cin gajiyar kamfanonin samar da takin zamani da ke cikin ƙasar. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniyar, wadda ta bayyana hakan a wata hira da jaridar nan ta intanet ta The Cable a birnin Washington DC na Amurka, ta ce ya zama wajibi gwamnati ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da kamfanoni masu zaman kansu domin ganin an wadata manoma da takin, kuma a kaucewa haɗarin durƙushewar harkar noma a Najeriya. To koya manoman ƙasar ke kallon wannan kira? Tambayar kenan da Zulaiha Abubakar Kibiya ta yi wa Muhammad Magaji Gettado, shugaban ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN.
Da farko dai mun ga abin da ta faɗi, mun ga shawarar da ta bayar, kuma wannan shawara ta zo daidai da buƙatun manoma da buƙatun shugabannin manoma na ƙasa baki ɗaya. Wannan shawarar ta bayar, in an aiwatar da ita, abu ne mai kyau kamar yadda muka gani, kuma muna goyon bayan abin da ta faɗi duka a cikin gaba ɗaya.
To me ka wannan matsala ta takin zamani?
Wato gaba ɗaya akwai matsala na tsadar takin zamani, musamman a yanzu aka shiga wannan rikici na tsakanin ƙasar Amerika da Isra'ila gefe ɗaya da Iran. Wato ya jawo kamfanonin taki da suke da shi a nan Najeriya waɗanda suke yin musamman yuriya. Na farko dai samun kayan aikin kansa raw material ɗin ya zama wahala, ya ƙara kuɗi. Na biyu kuma sun fi son fita da shi ƙasan waje, ya fi musu riba bila adadin akan sayarwa a Najeriya. Sai zamanto a ita yuriya ta ƙaru. Lokacin da duk ka ƙara kuɗin yuriya kuma daga duk kamfanoni guda uku masu yi na musamman guda biyu nan masu yi yanzu na Toro da Indorama da Dangote, to dole ne sauran kamfanonin taki na ƙasa masu yi NPK su kuma dole ne su ƙara kuɗi, dole ne, domin su ma kayan ya ƙaru a wurin su. To amma kamin nan ma taki yana tsada a mu manoma, domin mu abin da muke fata, idan amfanin gonarmu ya yi ƙasa ya faɗi, to kayan noma ma ya faɗi, ya yi daidai da ka sai da masaran ka buhu ɗaya, ka sai takin ka buhu 2.5. Wannan shine iyasi abin da ya kamata manoma samu.
To me kuke ganin ya kamata a yi?
To abin da ya kamata a yi, gwamnatoci daga na tarayya su ne uwa su ne uba, dukansu su tsaitsaye wanda ka kamar yadda muke kira kullum, duk wani taimakon da za su yi bana su mai da shi a harkar noma a yi wa manoma, domin tunda kayan abincin manoma ya faɗi, an shigo da abinci bila adadi da komi, to ya dace ya kamata su kuma manoma su kuma a sama musu taki a farashi mai rahusa. Mu yanzu kiran da ma muke yi, ina jaddada miki, shine a nemi taki da iri da sauran duk a bawa manoma a farashi mai rangwame, ba ma mai rangwame ba, mu fata mu ma ba da shi kyauta. Alhamdulillahi, gwamnatin tarayya suna jin shawarwarin mu daidai gwargwado. Na tabbata ya zuwa yanzu akwai tsare-tsaren da suke yi wanda na tabbata in Allah da ba da jimawa ba za a ga abin da suke tsarin. Amma dai wannan lokacin da aka zo yin wannan ko ya fito za a sani. Amma kiran mu ga gwamnatocin tarayya da na jihohi duka shine su ba wa manoma su nemo taki tun da wuri. Duk jihan da bata nemi takin ta ba yanzu a cikin ƙarshen watan hudun nan ko tsakiyar watan, to gaskiya za mu iya cewa ta latti, domin ya kamata a nemo taki, a sa kamfanonin taki na Najeriya nan su yi amfani da daman su su yi takin yadda ya kamata. Kuma gwamnatin tarayya, kamar yadda muka yi zama kwanan baya a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, zaman da muka yi nan an yi magana da kamfanoni masu yin NPK na Najeriya, wato blenders kenan na NPK na 'yan ƙasa. To muna kira ga gwamnati a sama musu wani incentive ko na gas ko na mai sauƙi yadda za a ba su umarnin cewa ku je ku buga taki nan da sauri a farashi kaza, yanda kada farashin ya wuce ₦10,000 a yanzu halin da manoma na Najeriya suke ciki.
Ko kun fara ganin alamun gwamnatin Najeriya na harmar yin wani abu game da matsalar ta takin zamanin?
In Allah da mun gani, mun tabbatar da wannan, muna jiran lokaci ne kawai zama su sun faɗa da kansu kuma sun faɗi tsarin ba tare da ɓata lokaci ba.
Muhammad Magaji Getta da kenan, shugaban ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN.
To har yanzu dai a Najeriya, jama'a na ci gaba da korafi kan zargin sakaci da aiki da rashin kyakkyawar kulawar da ta dace ga majinyata a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno, lamarin da ake zargin yana jefa majinyata cikin mawuyacin hali, har ma da kai wasunsu ga rasa rayukansu. A sakamakon yadda ake zargin wannan matsala ta yi kamari ne 'ya'yan wasu daga cikin majinyatan da suka rasa rayukansu a asibitin suka rubuta wasikar koke ga hukumomin asibitin domin shawo kan matsalar. Lamarin da wasu majiyoyi a asibitin ke cewa ana gudanar da bincike a kai. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai zarge-zarge na ta waɗari cewa majinyata na fuskantar matsala ta rashin samun kulawar da ta dace a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Maina Isa Umar, wani mutumin birnin na Maiduguri, ya ce shi ga ne ba jiyau ba yayin da ya kai jinyar mahaifiyarsa asibitin.
Lalle a yi in ma ka shiga wajen har ya ma fi abin da ake faɗa in ka shiga kai experiencing da kanka. Aka zo gwaji na MRI, kafin a bamu date mu yi zuwa fitar result mun ci ya kai kusan sati ko fiye da mara lafiya abu yana damunta tana kwance, negligence muna ji muna gani ƙarfin ta ya kare kaf, ba mu samu ma mu san meye ba ne. Akwai lokacin da take kwance tana bacci da safe ƙarfe 6 ana zuwa a auna BP mutum da sauransu. Nasi da ta zo aunawa ƙarfe 6n safe bata tada ita ba, bata mata magana ba, kawai ta sa wannan abun su da suke sawa a nan hannu, cinyar hannu, ta fara fusfus, zuciyar mara lafiyan ya tsinke, ta tashi numfashinta ya yanke, fargaba. To da kyar aka yi controlling numfashinta da sauransu, ya kai kusan awa 2 ko 3 tukunna bacci ya ɗauke ta. Daga ranar bata sake yin magana ba, bata sake shiga hayyacinta ba, ta suma ta shiga koma har Allah ya mata rasuwa.
Amma wani zai ce wannan duk zargi ne kake yi.
Zargi na me? Ni uwata ce ta rashin lafiya, kuma a gabana ne fa ya faru. A cikin ward ɗin da muke ɗin muna nan da yawa wanda mun san juna. Akwai wanda na sani abokina matansa ba lafiya, ni mamata ba lafiya, akwai abban da so ni abokina mamar shi ba lafiya, akwai wani Ustaz matan shi ba lafiya, wane ne, duk patient relatives kowa yana da complaints nashi daban-daban. Gaba ɗaya mu na sai da patient namu suka mutu, ba wanda ya fita, wallahi tallahi. Ga ka da mara lafiya za a ce za a zo a yi mar allura ko za a zo a sa ruwa, sai ka je kana musu magana so 10, 20 kafin a zo a sa ruwa, time na sa ruwa ya.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani, wani lauya mai zaman kansa, ya ce shi ma wannan matsala ta shafe shi.
Gaban ido na abubuwan ya faru. Kuma idan ka duba yanayin ƙorafe-ƙorafen mutane, musamman lokacin da na yi posting a Facebook, a cikin kashi 100 mutanen da suka ba da jawabi, kashi 90 in ba ma ɗarin ba suna ƙorafi akan cewa yawanci in sun kai 'yan uwansu jinya za ka kalla daga ƙarshe suna rasa 'yan uwansu, kamar yadda ni ma na rasa mahaifina.
To kun ɗau wani mataki na ƙorafi ga ita hukumar asibitin?
Na rubuta wa shi shugaban wannan asibitin wasiƙa na nuna fushina da kuma yanayin yadda aka nuna ganganci wajen kula da lafiyar mahaifina har ya kai ga rasuwarsa, da kuma matakai da za su iya ɗauka da kuma abubuwa da muka zayyana a cikin wannan wasiƙu.
To kun samu wata amsa daga hukumar asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri?
Eh, gaskiya yanzu dai ba abin da muka samu a bisa takarda da muka rubuta musu, amma muna kyautata zaton insha Allahu sati mai zuwa watakila su iya ba mu martani.
Yayin da muka tuntuɓi jami'ar yaɗa labarai ta asibitin koyarwar na Jami'ar Maiduguri kan waɗannan batutuwa, ta ce an rubuta wa hukumar asibitin wasiƙar koke game da hakan. Saboda haka ba za ta iya yin magana a hukumance ba har sai an kammala bin kadin lamarin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.